Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a gidan talabijin din namu na MDTV Hausa. Gidan talabijin da muke kawo muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood, labarin ban dariya, ban al'ajabi, wani lokacin ma har da ban haushi. Gidan talabijin din namu a wannan satin mun kafta ne safin sada zumunta na shahararren mawaƙin siyasar nan wanda ake lakabi da Real Ibrahim Yala, wato wanda aka fi sani da Ibrahim Yala. Ba mu dai san menene ya faru ba a cikin wannan sati, inda muka tsinki shahararren mawaƙin yana tafi da habaici kala-kala a shafinsa na sada zumunta, wato Instagram ɗinsa. A inda Ibrahim Yala ya yi postin ne wanda ya tashi hankalin jama'a a masana'antar Kannywood, inda ya bayyana wasu munanan kalamai, yake cewar da a cikin masana'antar Kannywood waɗannan abubuwa suke faruwa. Hakan ya ja hankalin manya-manya daga cikin masana'antar Kannywood, kama daga shugabanni masu hannu da faɗa da kuma masu madafan iko, suka ce lallai wannan mawaki ya ɗebo ruwan dafa kansa, a inda suke cewar hakika sai ya zo ya gaya musu inda ake samun irin waɗannan lebuka. Sai dai ma iya cewar ruwar rigimar ta kwanta kuma an samu lafawa, duba da cewar manya-manyan shugabanni na masana'antar Kano sun zauna sun yi magana cewar a dai bar magana, duba da cewar shi kila akwai wanda suke rigima da shi ta musamman ne. Ya duba da hakan ya kuɗin goro a cikin masana'antar Kano din. Hakan ce ta sa bayan ya yi wannan postin din, daga baya kuma sai aka ga ya cire, amma daga baya sai muka ga shahararren mawaƙin, wato Ibrahim Yala, ya ci gaba da postin din da yake yi, inda ya danna wani postin ya fito da hotonsa ya manna, kuma ya ɗaga hannu yana nuni da cewar, "Yaro, idan baka san gari ba to ka saurari daka, ni ba gara bane kuma ba a wanke ni ba." Haka zalika ya ƙara yin postin inda ya ɗora da cewar idan ka yarda da Allah, ka yi imani da shi, babu wani na alanne, wato la'ananne da zai saka ka ka zama mushriki, sannan Allah zai saka maka wadatar zuci. Wannan postin ɗin da ya ci gaba da zuwa da duk a shafin nasa na shi Ibrahim Yala. A wani shafin kuma da muka gani ya ƙara cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan musulmi masu laifi ne, mafi alkhairi masu laifi su ne masu gaggawan tuba. Idan mun ce a gyara, ba muna nufin mu ba masu laifi ba ne. To wannan shafuka dai sun ci gaba da zuwa a shafin na shi Ibrahim Yala, inda yake ta bai baicinsa, ya ce mumini shi yake karɓar gyara lokacin da aka tunasar da shi. A samu a cikin ku masu kira a aikata alkhairi da hani da mummunan aiki, wannan umarni ne na Allah. Ibrahim Yala ya ci gaba da zubo maganganunsa daban-daban, inda yake cewa kuma ku ne ba za ku iya rayuwa ba sai da shaidan, zuri'ar wulakanci da cin amana da kwaɗayi, la'anannin Allah kawai marasa tauhidi. Wannan kalamai sun ci gaba da zuwa ne duk hakan ne ma iya cewa habaici ne da yake fita daga shafin na shi Ibrahim Yala. To kuma dai me zafi, za mu ci gaba da bibiyar shi Ibrahim Yala din, kuma za mu ga menene hususin haɗuwar wannan rigima. AMD TV, ku ci gaba da sauraron mu, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa, da zarar linzami ya fita na labari za mu saka muku shi. AMD TV ta ku ce.